Aiza. To ni kuma da yake mar to gashi nan yau shi ne, ni kuma sau ɗaya muka haɗu da shi lokacin da shehi ya yi wafati, a maulidin da aka yi daga rasuwan shehi sai shi. A nan na karanta shi, shi Malam Zubairu, a nan na dama shi, a nan na sha shi, a nan na yi wanka da shi. To wallahi, alhamdulillahi, ba ku ji daɗin da nake ji ba. Allah ne bai yarda ba, da ni na zama almajirinsa, kai haka ma. To alhamdulillahi dai. Saboda haka, Sayyidi wa Maulaya Ashekh Malam Zubairu Madigawa, muna maka murna da zuwa inda ake son ka. Sai dai ka je wani waje inda ya fi wannan, amma in sanar da kai yau ka zo inda ake son ka. Alhamdulillah. To.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد عبد الله ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن حضرتي الولاية والخلافة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، shugabanni masu girma wanda na samu kaina a cikinsu don tsantsan falalar Allah da karamcinsa. Kuma alhamdulillahi, abin ƙauna, abin son zuciyata, wanda na tabbatar da ba ni da wasu mutane wallahi a cikin zuciyata da nake ƙauna, nake so, nake mararinsu irin ku. Kuma alhamdulillahi, dama su bayin Allah suna cewa akwai wannan salƙa tsakanin wato bayin Allah, yanda ka ji bawan Allah a zuciyarka, to haka kai ma kake a zuciya tasa. Saboda haka alhamdulillahi, na gode wa Allah. Wannan duka a cikin zatin Allah ne, a cikin zatin manzon Allah ne. Babu wani dalilin da za mu ƙaunaci junanmu idan ba don zatin Allah ba. Kuɗi bai haɗa mu ba, wata hulɗa ba ta haɗa mu ba, wata nasaba ko ta dangin uwa ko ta dangin uba ba ta haɗa mu ba. Babu wani dalili illa dalilin kawai haɗuwa a cikin Allah, a cikin manzon Allah. Saboda haka muna gode wa Allah. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce, ba ƙaramin karamci ba ne, ba ƙaramin fadala ba ne daga Allah da ya yi mana don tsantsan karamcinsa. Wannan shine godiya ta farko da za mu yi, alhamdulillahi. Abu na biyu, taruwanmu a nan, ga shehi a kusa da mu, ga kuma halifa a kusa da mu, dukkaninsu, zama a cikinsu wallahi sa'ada ce a gurinmu, wallahi tallahi sa'ada ce. Alhamdulillahi, muna gode wa Allah. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. To abin da ya tara mu kullum shine abu ɗaya, abin da yake shine manufar Allah, shine manufar dukkan bayin Allah, tun daga kan annabawa, mursalai, mala'iku da sauransu. Dukkanin auliya'u shine muradinsu.
Shine dai zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ya tara mu taron maulidi. Shi yasa taro irin wannan babu irinsa, alhamdulillahi. Kuma taro ne wanda yake azali, taro ne wanda muka musharaka a cikinsa, muke cikin jam'i da Allah, muke cikin jam'i da mala'ikun Allah, muke cikin jam'i da bayin Allah. To shi yasa wanda ya samu kansa a cikin irin wannan taro ba ƙaramar girmamawa ba ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wato ina mamaki ƙwarai idan aka dubi menene maulidi, menene maudu'insa, a dinga zancen cewar ko ba a san shi ba a fil ahadin nabawi ko abin da ya shafi wannan. Na riga na yi maganan nan, Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fito ga sahabbansa suna zazzaune, kuma da umarnin Allah ya fito, da izinin Allah ya fito. Ya same su a zazzaune, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Suka ce, ya Rasulullah, jalasna na zukurullah azza wa jalla, mun zauna ne muna ambatan Allah mai girma da buwaya, wa nashkuruhu, muna kuma gode masa, alama manna bihi alai, alama manna alaina bika, a bisa baiwar da Allah ya yi mana da kai ya Rasulullahi. Muna ambatan Allah, muna gode masa kan baiwar da ya yi mana da kai. Ina tamanin wannan abubuwan guda biyu su kenan, su ne maudu'in maulidin Manzan Allah. Taron nan iyakacin maudu'insa kenan, a ambaci Allah, a ambaci wannan ƙasaitacciyar baiwa da bai taɓa yin ta ba da yawa halitta. To kuma gashi kuma muka zauna domin su wayannan, an a tashi daga nan iya abin da za a yi kenan, a ambaci Allah, a ambaci Manzan Allah, a ambaci baiwar da Allah ya yi mana da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iyakarta kenan. Sannan na faɗa cewar Abbas ibn Abdul Muttalibi, ƙasidar da yi wa Manzan Allah, yake cewa, ya Rasulallahi, ina so na yabe ka. Ashe maulidi zai wa Annabi. Manzan Allah ya yi masa izini, faɗi, ƙul la ya fududillahu faka ko la fudda fuka, faɗi abin da za ka faɗa, kada Allah ya karya bakinka. Abbas ibn Abdul Muttalibi ya ce, min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuksafu alwaraqu, thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa alahu algaraqu, waratta nar alkhalil muktataman tajulu fihi falasta tatariqu, tunqalu min salibin ila rahimin idha mada alamun ba da tabaqu, hatta tawabaituka almuhaimin min khindifa alya ata tahannuduqu, wa anta lamma wulidta. Kalmar maulidi kenan, lamma wulidta, a gaban Manzan Allah da lamirin kiɗa ba gare shi. Lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq. A gaban Manzan Allah aka yi masa da izininsa, da umarninsa, da yardarsa, da karbuwarsa. Wa anta lamma wulidta ya Rasulallahi ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq, wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi nuri wa subulir rashadi nahtariqu. Me ya rage? Iyakarta kenan. Shi yasa dan ka san wannan shine farkon wato maulidi a cikin sahabbai wanda aka yi da izinin Annabi da umarnin Annabi. Shi yasa Maulanmu Shehul Islami ya buɗe tani'a da ita. Yana buɗewa aka yi ambaci Allah, aka yi salati ga Manzo Allah, sai ya ce min qabliha, saboda shine farko. Shi yasa abinda muke yi ɗin nan, wato muna zaune ne muna aiwatar da sunnoni na ma'aiki masu yawa. Sunnonin Manzo Allah muke aiwatarwa masu yawa. Abinda zai yake da karbuwa da yadda a gurin Manzon Allah muke aiwatarwa da yawa. Abinda aka yi wa Manzon Allah ne ya karɓe shi. Wato yana da wuya ka samu wani abu a cikin musulunci wanda za a yi Wanda zai jawo mutum yardar Allah, zai jawo mutum yardar manzan Allah, irin ka zo wa da Allah da wato shagaltuwa da zatin annabi, babu wani abu sama da wannan, babu abin da za ka yi sama da wannan. Labarin Ka'abu bin Zuhairin ya ishe mu kwatanci. Me ya faru? Manzo Allah ya haddara jininsa, ya banzatar da jininsa, ya ce wanda duk ya gan shi ya kashe shi. Saboda haka kaga wannan ai wanda aka ce kamar an kore shi ne. Da me ya zo ya yi tawassuli ga manzan Allah? Zuwa ya yi tawassuli da Banat Su'adu, faƙabil yawmu makabulu mutayyamun Isra da makabulu, ko ba haka ba? A cikin wannan ƙasida yake cewa umbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulullahi ma'amulu, inna rasula la sayfun yusla nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. A gane ko? Yanayi manzan Allah kirari da wannan kasida Bani Su'adu, yanayi masa kirari, yanayi masa kirari, har manzan Allah da ta kai ga ya soma wannan murmushi nasa, taburuqu asariru jabhatihi, yana so, yana jin daɗi, har kuma yana wa sahabbansa nuni da abin da Ka'abu yake yi. A nan take wancan hukunci aka yi nusaharsa, ba a ƙare an tsaya ga nusaharsa ba kawai, sai aka kuma ɗaga martabarsa. Fa Ka'abun wa Hassanun unila karamatan bimadhika ya ma'amuna fil jahri wal gaibi. Manzo Allah ya ɗauki wani irin bargo ya baiwa Ka'abu, wani irin bargo, ba a cewa bargo kawai, bargon manzo Allah ya fi ƙarfin bargo kawai, sai kai masa siffa, wani irin bargo, bargon da yake jikinsa. Kasan dai wato babu abin da sahabbai suke rububinsa irin abin da ya ɗamfara da zatin jikin manzan Allah. Abin da kuka sani ne, abin da Allah ya yabe su da shi, isari a cikin Alƙur'ani, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To ba sa yin isari a cikin abin da ya fito daga zatin jikin manzan Allah, sawa'un abin nan a'a a ɗamfare yake a jikin jasadiyarsa, kamar a ce farata ko kuma silin gashi ko abin da ya shafi wannan, ko kuwa abin da ya shafi wannan gaɓoɓi ne waɗanda suke masu kima da daraja da matsayi wanda Allah yake zancen su a cikin Alƙur'ani, kamar ruwan alwalarsa alaihi salatu wassalamu. Dukkaninsu babu abin da wato suke rububi a kansa suke tafi. Yanzu kaga Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Amirul Muminina, sai da ya yi ƙoƙari ya bibiya, ya bibiya duk wani wanda yake da silin gashi na wannan zatin jikin manzan Allah ya dinga tattarowa, wanda yake da wasu farata asaru na jikin ma'aiki ya dinga tattarowa. Da ya zo zai wafati, abin da ya wasici a ɗura masa su a bakinsa, a ɗura masa a kunnuwansa, da a tuttura su a cikin jikinsa. Don me? Zatin jikin annabi ne. Shi kuwa man wujida fi rahalihi fa huwa jaza'uhu. Bayan da za a yi ka zo wa da Allah da wani abu na zatin jikin annabi a same shi a tare da kai, to manzan Allah ko shi zai zama sakayyarka, Allah ba zai raba ka da annabi ba. Shi yasa Muawiya ya tattaro. To haka kuma dukkan sahabban suke alaihim wato radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, kulawarsu da zatin annabi, to nan ne komai yake, nan Allah ya tattaro komai. Shi yasa na sha kawo muku kwatance da Sayyida Khadijatul Kubra. Sayyida Khadijan nan na sha faɗa, bata taɓa yin hamsu salawati ba, bata taɓa yin saumu Ramadana ba, bata taɓa yin zakka ko aikin hajji ba. Amma tare da hakan nan babu wata daga cikin matayen manzon Allah wanda ta kama kusa da darajar ta danne. Dukkaninsu kuwa ba wacce bata shekara 30 40 tana sallar wato hamsu salawati ba a cikin musulunci. Tana azumtar Ramadana, ana fita yaƙoƙi da ita, tana sadakoki, suna aikin hajji, suna komai tsawon shekaru, sannan ba ta taɓa ruwayar ilimi na hadisin manzan Allah ba. A ruwaici wani abu a ce daga Sayyida Hadija ba a taɓa yi ba. To duk wannan bai sa su da suka yi wannan irin su Sayyida Aisha ba, ta shekara kusan 50 a bayan manzan Allah, tana ayyuka na ibada, tana yaɗa ilimin addini, kusan galibin ilimai na addini na cikin gida na manzan Allah a gurin Sayyida Aisha a karɓe ta. Su ma sahabban a gurinta suke tashihin abinsu. Amma wannan bai sa ta kai daraja Sayyida Hadija ba, ta yunƙura, ta yunƙura ina. Me yasa? Saboda shi manufar Allah, wato shagaltuwarka da wannan zati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda kuma Allah ya rabautar da Sayyida Hadija kenan, wanda wani bai sami irin wannan damar ba, wato a cikin matayen manzon Allah kamar ta. To shi yasa shi wannan zama namu na maulidi da kaga ana yi, wato waɗanda Allah ya buɗe basira, duk abin da za ka yi wa Allah suka gano cewar bai kai shagaltuwarka da wannan shahasiya ta manzon Allah ba. To shi yasa saboda hakan nan suka jona mu da wannan wato aiki. Har yau sahabban manzon Allah sun rabauta da wani abu, sun rabauta da idan suka yau ɗin nan mutum zai tashi, zai zo idaniyarsa ta sauka akan zatin manzon Allah. Marhaba.
Bismillah. A komo nan.
Afuwan Sayyidi Maulana.
La bas, la bas, la bas, la bas. Wato su sahabbai Allah ya rabautar da su da wani abu. Sun karɓi manzon Allah da idaniyarsu. Idanun na nasu ya kai musu manzon Allah zuwa cikin zukatansu. To sai aka samu waɗanda suka zo bayansu irin mu kenan, mu ba mu samu haka ba. To akwai abin da yake shaƙiƙin idanu, shine kunne. Inda abin da ido ya karɓa zai kai zuciya, kunne ma in ya karɓa shi ma zuciya zai kai. Shi yasa Imamul Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, "Fatanazzah fi zatihi wa ma'anihi istima'an in azza min hajtila'u." Yanzu da ganin manzon Allah ya buwaye ka, baka samu haka ba a zahiri, ka gan shi a cikin rayuwar nan ta duniya, shikenan, to ka zo ba a tsere maka ba. Shi idanu yana da shaƙiƙi, shine kunne. Zo ka karɓi manzon Allah da kunnenka. Wannan shine zaman da ake yi a gurin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina faɗar wani abu cewar duk cikin musulunci ba a taɓa ganin aikin da yake rabautar da bawa ya ba shi wata sa'ada a lahira, alhalin ya tafi lahirar nan babu tauhidi, ba la ilaha illallahu ba, sai kula da annabi, sai damuwa da manzon Allah. Shi wannan Allah yana karɓarsa babu sharaɗi, hatta da sharaɗin imani Allah yana karɓa babu shi. Shi yasa nake musayara da abinda Imamul Bukhari ya ruwaita a cikin Kitabul Jana'izi a cikin haƙƙin Abu Ɗalibi, da ya ce Abu Ɗalibi ya rasu bai yi la ilaha illallah ba. Wannan ita ce ruwayar Imamul Bukhari. Ai hikaitowa ni ma nake. An gane? Wannan ita ce ruwayar Imamul Bukhari wata inganta a cikin sana'ar hadisi bayan da za ka yi da ita, cewar shi Abu Ɗalibi ya tafi lahira bai la ilaha illallahu ba. Akwai rabo ga wanda ya tafi lahira ba tauhidi, ba la ilaha illallahu? Babu rabo, babu abin da zai amfane shi. A'a, sai aka ce ashe banda damuwarsa da manzan Allah, banda kulawarsa da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin shi Abu Ɗalibi tare da hakan Saboda ƙaunar da yawa manzon Allah da hidimar da ya masa, sai da ya rabauta da sa'ada a lahira. Domin ai haka ne ko? Wato manzon Allah yana cewa wajadtu fi menene? Fi gamaratin minan nari fa akhrajtuhu minha. Na same shi a dilmiye cikin wuta, na fito da shi daga cikinta. Wa fi riwayatin kuma fa akhrajtu ila dahdahin minha, zuwa ga rushinta. Da wannan ba sa'ada ba ce? Za a yi ma bulala 10 aka ce a yi ma ɗaya ko biyu? To kaga ita kuma sa'ada ta lahira wato gaba fa take, kamar yanda azabata take gaba, haka kuma sa'adata ma gaba take. Saboda haka mu dai muna nan muna fatan Abu Ɗalibin nan Allah ya ƙara masa sa'adar lahira, tunda ta tabbata ya zama ya samu sa'adar lahira. Manzo Allah ya masa wani ceto, ya masa wata shafa'a. Saboda me? Saboda kulawarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Innahu kana yahuduka wa yahmi anka wa yaghdabu laka. Abu Ɗalibi ya kasance yana damuwa da kai, yana kare ka daga sharrin makiya, yana maka hidima, yana kulawa da kai. To wannan dalilin ta sa rashin la ilaha illallahu ba ta hana shi samun rabo a lahira ba. To idan ku haka ne, idan ku haka ne, ai ku a cikin musulunci babu wani aiki mai kima mai daraja a gurin Allah irin ka zo ka nuna damuwa ga annabi. Duk wannan shiriri tamu, duk wannan rashin kirkin namu, duk wannan rashin istiƙamar tamu, duk wannan lamari namu na ƙaulin bila amalin da muke yi, ai bai kai dai a ce mutum ya je wa da Allah ba la ilaha illallah ba. Diyan da za a yi bai kai haka ba. To ko da wannan aka ji an ce idan ka kula masa da manzo Allah, shi ma sai ya kula da kai. To shi yasa kaga wato maulidi ɗin nan yana da wuya ka samu aiki kamar sa. Amma yana daga cikin ma'anonin maulidi shukura ga Allah. Ita ko shukura abu ne da yake buƙatar aiki, ba zance ne kawai na baka ba. Idan aka yi mutumin kirki abin kirki, to shi kuma sakawa yake yi shi ma da abin kirkin. Tunda Allah ya bamu wannan wato kyauta wadda bai da irinta a cikin taskarsa, bai yi wani abu sama da ita ba a cikin taskarsa, ya bamu ita, to ya kamata kuma mu ko mu karɓe ta da ban girma da jinjina da kulawa, wato da nauyayawa, wanda shi ne zai nuna wato mun yi wa wato wannan baiwa kyakkyawar karɓa. Amma idan ba haka ba, zai zama na godiyanmu babu kamala a cikinta, babu kamala a cikinta. To wannan shine abin da nake so na faɗakar da mu a kai. Sai wato tahaziri da nake yi a cikin irin abin da ya shigo mana, wanda ya bauɗar da mu daga kan, yake nema ya zamar da mu daga kan hanya. Wato akwai abubuwa da yawa da suka shigo mana. Wato shi manzon Allah ya fi ƙarfin ka dube shi wani shahasiya guda ɗaya. A'a, gwamnatin Allah ce, daula ce ta Allah, manzon Allah. Ita kwa daula, gwamnati faɗi ne da ita, tana da rassa, kuma ko ina ka taɓa ita ka taɓa. To nake so ne mana faɗakarwa, duk abin da ya shafi manzon Allah to abu ne da yake da kima a gurin Allah, abu ne da kuma Allah zaɓo shi ya yi, abu ne da Allah tato shi ya yi. Saboda haka mu kula da kyau. Wato abin da ya shafi manzon Allah na daga ahalin gidansa, an san mu nan da girmama ahalin gidan manzon Allah, abin da aka san mu ne da shi. Babu wani a faɗin duniyan nan da zai kawo mana girmama da nauyaya ahalin gidan annabi, babu shi. Saboda haka kan mu shiga gantali don Allah. Mun sani a ƙasanmu nan mai sunan ‘ya'yayen manzan Allah guda biyu, Hassan da Husaini, wanda ba abin da ya haɗa shi da gidan ma'aiki, tsoronsu muke ji, muna taka tsantsan da su kada alfarmar sunan ya taɓa mu. Ina tsammanin dukkanmu nan mun san wannan.
Yana da wuya a ce wanda bai san wannan ba. Haka muke. Sannan bayan hakan nan, wato in ka ɗauki ‘ya'yaye kenan na manzan Allah, in ka ɗauki wato sahabbai na manzan Allah waɗanda Allah ya kewaye manzan Allah da su, su taimake shi wajen isar da addini. Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine ya ƙarfafe ka da taimakonsa, ya ƙarfafe ka da muminai da ya kewaye ka da su. To zaɓo su fa Allah ya yi, kimanta su Allah ya yi. Hakan nan dukkan abin da ya shafi manzon Allah na daga dukkan abin da yake kewaye da shi, ko a cikin shahasiyar kan kansa, ko a cikin gidansa, ko garinsa, ko ƙabilarsa, balantana littafinsa, kowanne zaɓi ne daga Allah. Allah ya yi, ya ɗan fara shi a jikin manzon Allah. Saboda haka wajibi ne kanmu mu kula da shi zatin, mu kula da abin da ya shafi zatin. Kada a zo mana da wani abu da zai taɓa wani abu da ya shafi alƙadarin wannan zatin, wato ya zama na mai tafi a cikin wannan matafiyar ba layinmu ba ne. Waliyan Allah sun nuna mana hanya. Muna da Shehu Tijjani. An sani manzan Allah teku ne, ba dama ka shiga teku sai da jirgin ruwa. Allah ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu halifansa Shehu Ibrahim. Wayannan suna kusa da manzan Allah, sun san manzan Allah da kyau, sun fahimci hanyar annabi da kyau. Ba na tsammanin za a samu wani da zai nuna maka hanyar da za ka cimma annabi ka sami yardarsa kamar wa'annan. To akalla mu dai ba mu gani ba a cikin karninmu, a cikin zamaninmu. To ya kamata, ya wajaba wanda ya samu wa'annan, to fa khuzma ataituka wa kun mina shakirina. Rabonmu a cikin annabta shine manzan Allah. Rabonmu a cikin wilaya shine Shehu Tijjani. Rabonmu a cikin annabta manzan Allah, rabonmu a cikin wilaya shine Shehu Tijjani. Kamar yadda na faɗa, in ka ce manzan Allah, to ka ce dukkanin daularsa baki ɗaya, ‘ya'yayensa, matayensa, dukkan abin da Allah ya ɗan fara a jikin manzan Allah tsarkake shi ya yi. Mataimakansa, waziransa, sahabbansa, tsarkake su ya sannan ya raba su da manzan Allah. Dan ya kori ga Allah ya rabo wa manzan Allah wani abu na ƙazanta, wallahi tallahi ba zai samu ba, ba zai samu ba. Ba yanda za a yi Allah ya raba wa manzan Allah wani abu wanda yake mummuna, lalata, bayan shine as'adul khalqi. Shi yasa muke yaƙi wurjanjan da waɗanda suke nema su kai hari a cikin danganan manzan Allah, dangane ita kanta nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Sayyida Amina da Sayyidina Abdullahi, babu yanda za a samu wani datti ko wani akasi a cikin wannan, saboda dukkansu zaɓi ne Allah ya dinga yi, zaɓi ya dinga yi, zaɓi ya dinga yi, ya tsarkake su, ya fitar da manzan Allah daga nan. Babu wata nasabar duniya da za ta kai wannan. Domin me? Idan da za a samu wata nasaba tun daga Annabi Adamu har zuwa kanka, a ce duk annabawa ne, aka samu wata nasabar ita kuma wannan tun daga kan Annabi Adamu ba annabi, amma ta kare da sayyidul mursalin, to wannan nasaba ta fi wancan. Domin wancan akwai man huwal kullu minhul kullu a cikinta, shi yasa ta fi waccan. To haka kuma ƴaƴayensa, wannan hususiyar manzon Allah ce, shi kaɗai Allah ya tsarkake wa zuriyarsa. Ba yanda za a yi wanda yake jinin manzon Allah ko ya so ya lalace, wallahi ba zai yiwu ba, saboda ba zai yiwu ya saba wa muradin Allah ba. Muradin Allah ne tsarkake zuriyar annabi sallallahu alaihi wa sallama. An gane ko? To hakan nan waɗanda Allah ya kewaye manzan Allah da su na daga sahabbansa, mataimakansa, waziransa, zaɓo masa su yayi, ya kewaye shi da su su taimaki annabi. Bayan da za a samu algushu ko hiyana ko wane ne da sauransu a jikin manzan Allah, Allah kuma ya ɗan fara mutum da Allah zai kore shi. Shi yasa muke gode wa Allah. To kuma ga kuma waliyan Allah, Allah ya bamu Ƙari kan ƙari. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bar mu a miƙe akan gwadaban da muka riski wa'annan bayin Allah da Allah ya sa su ne rabonmu a kai, mu sadu da Allah a kansa. Kada Allah ya kawo mana wani abu da za mu ga ya fi na Shehu Tijjani ko ya fi na Shehu Ibrahim. Duk abin da aka zo ma da shi, nema shi a wurin Shehu Ibrahim ka gani, nema shi a wurin Shehu Tijjani ka gani. In ka gan shi a nan, gaskiya ne, naka ne dama, bismillah, je ka. Ai an fahimce ni? Yawwa, in ko baka gan shi a nan ba, to in kai ba masani ba ne, almajiri ne, to sai ka kau da kai ka bawa mai abin abinsa. Kakka ce za ka yi masa inkari, ban masa abinsa, amma ba kayanka ba ne. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana haske, Allah ka bar mu da manzon Allah, dan albarkar Sayyidina Rasulullah, kiyaye mu daga dukkan nau'o'i na zamiya da karkata ta kowace fuska, ka tabbatar da mu miƙe akan wannan hanya da muka samu wannan magabata akan wanda muka shaidi wilayarsu, muka shaidi kamalarsu, muka shaidi taƙawarsu, muka shaidi iliminsu, muka shaidi tsarkinsu. Alhamdulillah, muka ga karamominsu, karamomin da ko Iblis ne ya ga karama wannan, billahi lazi ba zai shakkata ba, ya tabbatar wannan kayan Allah ne. To saboda haka alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alkhairi, shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka daraja bi karami wa fadlihi. Muna addu'a wannan taro Allah ya ba mu sirrin da yake cikinsa, kuma sai ya min afuwa, ya min uzuri saboda iɗala da na yi. Allah ya amfane mu da abin da muka ji a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya wannan.